Yanda Allah madaukakin sarki bai ƙyale waɗancan ba, wallahi ku shugabannin Najeriya a yau, wallahi Allah ba zai ƙyale. Wallahi yanda Allah bai ƙyale na jiya ba, na yau ba su fi ƙarfin Allah ba. Wallahi ba su fi ƙarfin Allah ba, ba su fi ƙarfin shi ba. Ya ku ‘yan uwa masu imani, al'amura da dama sun gabata wanda waɗansu daga cikin al'ummomin da suka gabata Allah madaukakin sarki bai zira masa ido ba a yayin da ya ga suna wuce gona da iri, suna keta dokokinsa. Daga cikin shugabanni da suka gabata da al'ummominsu ma da suka gabata, duk mai keta haddi na Allah madaukakin sarki, Allah ya ce kada a yi abu kaza, ya keta, Allah fa bai zira masa ido sun aikata abin da suka ga dama suka so ba. Allah yana ɗaukan mataki akan duk mutumin da ya wuce gona da iri, ya wuce inda Allah madaukakin sarki ya tsaye da shi, Allah yana dakatar da shi akan wani ido ba. An samu wato Fir'aunan Annabi Musa da muka ambaci misalinsa a can, tare da shi da mutanensa, Allah bai zira musu ido ba. An samu mutanen Aika da ake kiransu da mutanen Ruƙuƙi, Allah bai zira masa ido ba, bai ƙyale su ba, wato mutanen Annabi Shu'aibu kenan, masu tauye mudu. An samu mutanen Ashabul Ukhdud da suka sanya ƙahon zuƙa akan masu imani, suka ƙone su a cikin wato wani ainihin wato rami, Allah bai zira masa ido ba, ya halakar da su. An samu Ashabul Fil, wato mutanen da suka je rushe wato ginin ɗakin Ka'aba, su ma Allah bai zira masa ido ba. Fa kullan akhadna bi dhanbi, faminhum man arsalna alayhi hasiba, wa minhum man akhadathu sayha, wa minhum man khasafna bihi al-ard, wa minhum man aghraqna, وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Yanda Allah madaukakin sarki bai ƙyale waɗancan ba, wallahi ku shugabannin Najeriya a yau, wallahi Allah ba zai ƙyale. Wallahi yanda Allah bai ƙyale na jiya ba, na yau ba su fi ƙarfin Allah ba. Wallahi ba su fi ƙarfin Allah ba, ba su fi ƙarfin shi ba, ba su fi ƙarfin Allah ba. Da haka bayin Allah, mu koma ga Allah maɗaukakin sarki, a ci gaba da yin addu'a, a ci gaba da yin addu'a. Jinanai da ake zubarwa ba gaira ba dalili a cikin ƙasar nan, an yi magana, malamai sun yi magana, sarakuna sun yi magana, masu faɗi a ji sun yi magana, amma an gaza dakatar da wannan abin. Mu ci gaba da yin addu'a, mu ci gaba da yin addu'a. Allah fa ba zai taɓa mantawa da masu tuna shi ba. Allah ba zai taɓa mantawa da masu ɗaga hannu su roƙe sa ba. Allah ba zai taɓa mantawa da wanda yake tare da shi ba. Matuƙar za a ɗaga hannu a yi addu'a, matuƙar za a karanta Alƙur'ani mai girma, matuƙar za a aikata ayyuka na alkhairi, a yi tawassuli da waɗannan ababen, Allah zai amshi addu'ar mai addu'a, domin ya ambata cewa qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki fa bai fada mu da ku ba in bacin addu'o'in da kuke yi. Wallahi matuƙar za a yi addu'a, Allah zai ɗauki mataki akan ababai waɗanda suke faruwa.